And we are live. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. What is going on, guys? Barkanmu da yammacin ranar Alhamis. Na'am, so kai tsaye insha Allah za mu ci gaba da tattauna game da Pico CTF, inda wannan zai kasance episode na huɗu inda muke gabatarwa ya kasance live, okay? Na'am. So ba tare ɓata lokaci ba, abin da zan yi shine zan je wato ainihin website ɗin nan, wance zan buɗe browser, kana sai mu je website ɗin picoctf.org. So idan baka san da zaka buɗe account ba, kada ku manta mun nuna haka a baya. Haka zalika wayannan challenges ɗin da muka warware a baya duka mun nuna episodes ɗin, za ku iya duba a ƙarƙashin page ɗinmu na Facebook ko kuma a YouTube channel ɗinmu insha Allah. So idan ba ku manta ba, still muna tattauna game da Pico CTF 2023, inda muka yi focusing akan wato ainihin category na general skills. Na'am, so a baya mun tsaya game da useless, okay, inda 100 points ne. Yau insha Allah za mu je zuwa ga task na gaba, wanda shine special. Sunan task ɗin kenan, ko in ce sunan challenge ɗin kenan, special. So yana da 300 points kamar yadda muke gani. Sannan akwai about 6,892 mutane da suka solve wannan challenge. So ba tare ɓata lokaci ba, bari na danna akan wannan challenge ɗin. So kada ku manta, za ku iya dinga barin mana tambayoyinku a cikin comment idan kuna da su, ko kuma akwai wani abu wanda ba ku fahimta ba. Insha Allah na sani zan yi ƙoƙari na ga na yi attending zuwa gare su. Na'am. So baya ga haka, na'am, so wato ainihin wannan challenge ɗin kamar yadda muke gani general skills ne, sannan kuma ya yi focusing ne akan bash da kuma SSH, bi ma'ana abin da ya shafi Bourne Again shell da kuma wato ainihin SSH. So although ba mu san me wato ainihin challenge ɗin yake ɗauke da shi ba, sai mun karanta mun ga me suka ce mi. So wanda ya kirkira challenge ɗin shine LT Serial Jones, okay? Sannan a jikin description ɗin challenge ɗin shine suka ce, "Don't power users get tired of making spelling mistakes in the shell. Not anymore. Enter Special, the spell checked interface for affecting Linux." Oh my God, wannan wani turanci ne wanda I don't even know whether it's straightforward. Amma dai suka ce, "Now every word is properly spelled and capitalized automatically and behind the scenes. Be the first to test Special in beta and feel free to tell us all about how Special streamlines every development process that you face. When your co-workers see your amazing shell interface, just tell them that Special," bi ma'ana TM kenan, "start your instance to see connection details. Additional details will be available after launching your challenge instance." So wannan wani turanci ne wanda it's not just that straightforward da zan iya cewa ga abin da ake magana a kai. So amma dai bari mu danna akan launch instance. Malam Bello, muna maka barka da yammaci. Malam Musa, barka da shigowa. Musa Ibrahim M Goje, barkanmu da yammaci. Na so muna da minti 15 da za mu solve wannan challenge ɗin. Haka zalika sun ba mu wato ainihin SSH connection wanda za mu yi. So ga SSH tag P, suka ce mi connecting using SSH ta hanyar amfani da port 55423 a cikin user mai suna CTF player, sannan host name mai suna satom.picoctf.net, sannan ga password din sun bamu. So abin da zai faru shine bari na kwafe shi kai tsaye, kana sai na koma cikin terminal ɗina. So kafin na fara pasting, abin da zai faru shine zan kirkira directory mai suna wannan wato ainihin challenge ɗin, wanda shine special. Zan ce mkdir special, kana sai na shiga. Bari na ɗan yi zoom in saboda mu dinga gani. Zan ce cd into special, na ls, sorry, ls, ba ni da wani abu a ciki.
Sannan a kada ku manta, ina keeping note always. So maybe a yau ba zan yi amfani da Sublime ba, bari yi amfani da Vim kamar yadda muka saba a baya, ko ce kamar yadda na nuna muku a challenge in baya. So za mu ce vim akan readme.md. Okay, so wannan zai kasance a markdown file ne. So a jikin Vim ɗina, bayan ya buɗe mun, zan danna i domin in inserting, kana sai in ci gaba da rubuta note ina. So sunan room ɗin shine special. Okay, sannan a baya ga haka nakan rubuta sunana a ƙasa, a ƙasan kowane challenge, da kuma date ɗin da nake wato ainihin solve wannan challenge ɗin. So yau 14 ga watan wato ainihin uku, shekara ta 2024 na. So baya ga haka akwai wato ainihin challenge, bi ma'ana abin da za mu yi kenan. So a ƙarshen haka akwai wato ainihin flags, wanda shine na ƙarshe. So zan yi control, sorry, ba control ba, zan danna escape a jikin keyboard ɗina, shift gaban L a jikin keyboard ɗinka, wanda zai bani dama rubuta colon, sai in ce write q, bi ma'ana write and quit kenan. Sai in danna shift in danna 1, wanda zai bani exclamation mark. So afwan, akwai wani kuskure da nan lura da shi wanda na yi ta yi a episode na baya wajen faɗan wato ainihin colon, sai in ce exclamation mark. So exclamation mark shine 1 mai ɗigo a ƙasa, ko ce layi mai ɗan ɗigo a ƙasa, shi ake kira da exclamation mark. Sannan dot dot shi ake kira da colon. So na ɗan fuskanci wannan error ɗin yayin da nake kallon abubuwan da na yi ta yi a episode na baya. So zan danna enter, wannan ya mana saving. Yanzu da za mu yi catting ɗin wato ainihin readme.md, za ga cewa muna da shi a cikin note mu already. So now zan yi pasting ɗin abin da muka kwafo, wanda shine ssh tag p 55423 space ctf player at saturn.picoctf.net. So akwai wanda suka ɗan biyo ni private suke tambaya na wai shin menene ma SSH, menene amfanin SSH, ya ake amfani da shi? Idan na ce SSH tag p ko kuma SSH into user at host, me ake nufi da shi? So yanzu misali ka ɗauka cewa kana da kwamfuta a nan, ku masu kallo na kuna da kwamfuta. So kun yi configuring ɗin SSH, bi ma'ana zaka iya, zan iya, wani zai iya connecting da SSH. Sai ya kasance ina son maka gyara a cikin kwamfuta ɗinka, to zaka iya bani SSH user ɗin, bi ma'ana hostname ɗinka da kuma wato ainihin user ɗin da kake amfani da shi. Misali kana amfani da, kamar ni yanzu misali, bari na nuna muku a nan sama, user ɗina shine wato ainihin cyber exploit kamar yadda muke gani, host ɗina shine Kali. Okay, so yanzu misali idan ina son ku connecting da ni kai tsaye, zan iya baku user ɗina wanda shine cyber exploit, sannan hostname ina ba zai iya kasancewa Kali ba, zan iya baku IP address ina wanda za ku iya ku ce SSH at IP address ina, sai ku danna enter. In kuma maybe a port 22 ne wanda ba ya kun yi specifying port ba, ko kuma na yi kunna SSH a wani port na daban wanda nake son ku connecting da shi, to kai tsaye zan ba ku wannan port din, sannan sai in ba ku password din SSH ɗin nan. So maybe ba ku fahimci me nake nufi ba, so amma let's try that. Misali zan iya cewa systemctl, okay, zan ce service sshd start ko status. Okay, sorry, bari na goge systemctl ɗin, mu je da service kawai, mu ce service sshd status, sorry, maybe SSH kawai, ba mu ce SSHD ba. Alright, so wannan ya kamata ne. So kun ga a nan na ce SSH ina is inactive, bi ma'ana ba a kunne yake ba. So idan misali ina son kunna shi, sai in ce start. Okay, so by default wannan zai yi starting ne a port 80, sorry, port 22. Misali na danna enter, zai iya tambaya na password because abu ne wanda yake bukatan permission dina kafin ya yi running kawai kai tsaye. So kun ga yana tambaya na password, maybe wannan saka password dina. Ban sa password din daidai ba. Ok, so yanzu misali inda za mu sake danna status, za ku ga yanzu SSH a kunne yake, ssh.service is on. So yanzu inda zan yi scanning ɗin IP address ɗin computer na, za ku ga port 22 is open. So za ku iya connect. Misali yin ce Malam Muhammad ko Malam Bello, yi connecting da computer na, ka duba ka ga a cikin wani folder a cikin kaza za ga kaza, ko kuma ka yi connecting via SSH a port 22. To in ka tashi kai, abin da za ka yi shine, tunda na kunna SSH yanzu, za ka ce SSH, Sai ka ce sunan user ɗina, misali cyber exploit, sai ka ce at, sai IP address ina, maybe 192, sorry, misali nake mana, 12.114, sorry, 144 maybe 0.2. Wannan shine IP address ina, misali nake mana. So let's say SSH in yana running port 22 ne normally, so ba ya kai specifying port ba. To abin da kawai zan maka ce, to ga password din account ɗina, bi ma'ana ga password ɗin user nan na wani cyber exploit. So yanzu misali in kana danna enter, wannan zai tambaye ka, "Are you sure you want to continue?" Ka ce yes. Sai ce sai tambaye ka password ɗin user ɗina. To tunda ni na baka wannan credentials ɗin, to zaka iya shiga kai tsaye ka shigo cikin computer na. To it means zaka iya sarrafa computer na yadda ka ga dama. In other way round, za mu iya cewa ka yi hacking ɗin computer na idan misali ban san ba ni na baka wannan bayanan ba, kai ka samu bayanan username ɗin da hostname ɗin da wato ainihin password ɗin, kai cracking ɗin shi da sauransu. So wanne yana nufin ka yi hacking ɗina kenan a taƙaice, like simple term kenan da za mu iya cewa za ka yi amfani da shi. So wannan kenan, wannan shine abin da yake faruwa FG. Alright, so na wannan shine bayanin da nake so muku game da in na ce SSH. So su sun ba mu port ɗin da za mu yi connecting a wannan machine. Wannan wata kwamfuta ce tasu ta daban wanda su suke ba mu, suka ce mu shiga cikinta. Shi yasa duk lokacin da na yi haka za ku ga cewa muna fita a cikin cyber, ina fita a cikin machine ɗina, sai na shiga cikin machine ɗinsu. So zan danna enter, wanda zai tambaye ni, "Are you sure you want to continue connecting? Yes or no?" So zan ce yes. So sai yake ce mun permanently added wannan hostname ɗin a cikin machine ina, list of known hosts. So za mu koma mu je mu kwafo password ɗin wanda shine wannan. So na ɗan ci time sosai, afwan. So za mu kwafo password ɗin, sai na yi pasting, sai na danna enter. So kai ma exactly inda na baka wannan bayanan, abin da zaka bi ka wato ainihin ka yi ka shiga kenan. So yanzu kai tsaye kun ga yanzu na fita a cikin cyber exploit, yanzu na shiga cikin machine ɗinsu special. So misali zan yi clear, wanda zai goge mu screen bai yi ba, Control L shi ma bai yi ba. So ba hakan yana nufin ba a saita home directory din ba. So na wannan kenan. So real you made, muna godiya, barka da shigowa. Malam Anas Usman, muna maka barka da yammaci. So ina fatan kowa da kowa yana lafiya, ya ibada. So that is that. So having said that, ban san me suka ce me zan ls -la akan machine din. Maybe we can get something out of there. Hello. To so da duka alamu kamar ta makale ne machine ɗin, amma dai ban sani ba. To what? So kamar ta makale machine ɗin, afwan, let me cancel that again, ko kuma bari na buɗe sabon tab, kana sai na yi closing waccan. To ban san me yasa ta makale ba. I don't know, maybe you guys have any idea why that happens. Zan ƙara kwafo connection wannan ɗin, sai in danna enter, sai in kwafo password ɗin, kana sai mu jira shi. So da duka alamu kamar wayana ne take da matsala, akwai network problem. Hello, let me see whether wayan nawa ne for sure take na network problem ne. Okay, so ba network bane. I don't know why that is happening. So maybe because say time din ya karato, bari mu restarting instance saboda su bamu different ports. So maybe sai mu sake kwafa. So afwan, I was trying to, ina ƙoƙarin in je in yi muku bayanin SSH da kuma yadda ake connecting via SSH, shine har aka kai ga ba mu yi abin da kyau ba, ko da sauri, afwan. So zan yi stopping wannan, kana zan yi clear, sai yi Control V to paste, sannan za mu ɗauko password ɗin. So amma ban sani ba hakan yana da alaƙa da SSH ɗin da na kunna. I don't think so, sure.
So wannan ce stop domin ka dakatar da SSH kenan. Zai tambaye ni password, kana sai na saka password da ban son ku yi connecting ku gwada sa a kaina. So always ba a barin SSH in kai kana amfani da kwamfutan ka kawai ne. So maybe in kana da website zaka iya barin SSH ta yadda zaka iya shiga ka gyara wasu abubuwa kai tsaye da sauransu. Za mu ce yes. To na riga da na kwafo password din automatically a baya. Zan yi pasting kawai sai in danna enter. Sannan zan yi ls la, nothing, ls fa. So wannan da duka alamu ba ainihin shell ba ne. In muka ce who am I, well, so let's go back and read that abun da suka ce mu yi da kyau. Bari mu ga akwai wani hint. Suka ce experiment with different shell syntax. To so misali bari mu ce bash, ya ce why go back to an inferior shell? Ls la fa, ls. So misali z shell, tunda na kama yana magana why go back to an inferior. Misali muka ce which I think is it haka ake yin, ya mu ce shell ko echo ma ya kamata mu ba which ba, sorry. Oh, ba za mu iya arrow key ba. So wannan duka alamu is not a stabilized shell. So yana nufin kwanci suna nufin sai mai ban taɓa yin wannan room ɗin ba, ban taɓa dubawa ba. So misali in muka yi echo ɗin dollar sign, mu ce shell domin mu ga wani irin shell ne muke kai. Ya ce mana ba command echo, not found. To bash tag L, bash tag I ha. So let me try and experiment something. Muna ce bash tag I ko ce sh tag I kamar yadda na saba a cikin King of the Hill. Misali in ce 2 and 1, sai mu ce dev TCP. I don't know, I'm not sure that one can call to my machine. Bari na ga IP dina. So ina da wannan 2168, bari na kwafo shi kai tsaye sai in pasting a nan. Kana sai in sa port in 999 9 yake 4 nines ba 3 ba. Kana sai in clear, zan ce netcat, maybe you can listen on this tag LMVP akan port 999. So I'm just trying to receive a connection. Maybe can I redirect this to dev null? Maybe? Why go back? Okay, so ba zai yi ba shi ma. So I don't know. Misali echo bai ba mu dama ba, mun gwada which bash, misali which bash, which bash. To fa sudo tag l fa. To sudo tag l. Well, idan kun lura za ku ga kaman special capital. Bari na gwada rubutawa da capital mu gani. Sudo tag l. Wani abu nake lura da shi a nan wajen, na rubuta sudo kun ga yana down da judo. So misali bari mu shiga root system ɗin, ko file system cd forward slash what? So this is hilarious, very very different from something that we've seen da muke experimenting a baya. So forgive me for that. Bari mu sake karanta. Suka ce don't power user get tired of making spelling mistakes? Like wannan yana alaƙa da abin da muke kenan. Shin Mutane ba sa gajiya da gabatar da mistakes, bi ma'ana wajen spelling suna gabatar da kuskure yayin da suke rubuta wani abu in the shell, a cikin shell ɗin. So shine wannan abin da muke fuskanta kamar yadda kuke gani. In na rubuta misali sudo tag l, yana damun da judo. Mun gani ya ce mana judo command is not defined. So suka ce not anymore. Enter special, the spell checked interface for affected Linux. Now every word is properly spelled and capitalized automatically and behind the scenes. Be the first to test special in beta. Well, and feel free to tell us about how special streamlines every development process that you face. When your co-workers see your amazing shell interface, just tell them that special TM kenan. Well, suka ce experiment with different shell syntax. So muna ta ƙoƙari ai. Misali inda zan ce TM, ba THM ba, TM kawai, Z kenan. Ah, TM, THM misali. Why do we have this SSH fa? Which SSH? What? So forgive me. Hello? What? Bash tmux terminator. So what if mu ce ls haka? Ha. So it seems har yanzu is yake dawo mana da shi. What if mu ce us fa? Small letter s. Will that return something? So experiment with different shell syntax. We have done that. So this room is kind of, don't power users get tired of making spell checking mistakes in the shell? Not anymore. Enter special. Enter special. Me special, like special za mu rubuta haka. Is that something? How about we say enter kai, enter special? What? So are you guys, akwai wani wanda zai ba mu hint ne? Mu makale. So this is what I like. I like most of the challenge idan ya kasance ana samun matsala irin haka. Most of the time za ku ga cewa ba wai wannan ba ne. Well, automatically and behind the scenes, be the first to test blah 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 blah. What does that mean? Hey. So wannan challenge din yana dan da wahala. Tunda muka fara ba mu samu challenge mai wahala irin wannan ba.
Ana sa ni aka saka. To a gobe aka sa ni aka saka. Gobe aka sa ni, kai kuma jibi aka sa. Gata aka
Interface for affected Linux.
Ni da ma na yi malami na riga wannan
Well, bash and sh. So shi saka tun a wancan episode na ci muku wannan room din zai kasance yana da wahala because it's 300 points.
An duba ga cewa mutane kalilan ne suka warware shi har yanzu, hakan yana ƙara nuna mana cewa akwai wato ainihin ɗan wahala kaɗan. So with that being said, I think duk wani abu da nake tunanin za mu iya yi a cikin shell ɗin mun riga da mun gwada yi, duk da dai a ba zan ce mun ba da time yadda ya kamata ba. So I don't know me ya kamata mu yi ne a nan. So misali in mun damu jarraba other commands kamar irin su pwd a ciki, can we get something? Print working directory, maybe let's say uname dash a, maybe we can get the name. Things like misali grep. Do we have grep? Man pa. Okay. So pwd pa. So how about, ai akwai hanyar da ake encapsulating, afuwan na manta, misali shine kamar mai amfani da dollar sign sai mai amfani da bracket. Na manta da wannan abun, mun yi shi a baya a wani episode. Misali mu ce pwd, mun encapsulating command a cikin other. Whoa, ha, we have slash home ctf. What? So what if we try dollar sign open bracket, sai mu ce lsla fa, sai mu closing bracket. Does that make sense? Ya ce mana pulse play, pulse not a command. So how about we try with quotation, sai mu ce lsla, can we get something? Ya ce mana alps play. Misali mu ce double quote a cikin pwd, ko instance ɗin ya ƙare ne. Okay, I have 3 more minutes to go. Okay, so wannan yayi. How about we say ls fa a cikin quote kawai. So shi yasa suka kira challenge in the bash syntax. We need to like do some certain things wanda hakan zai iya taimakon mu ƙwarai da gaske. So what if mu ce echo a cikin wrapping, inda yanzu mun gane in ka ɗan wrapping, muka ce echo dollar sign, mu ce shell, sai mu closing. Bari mu ga wani shell ne wannan. Mana echo shell. A e ɗin ya mai mana ita capital. I don't know why is that. Wow, this challenge seems to be oh my god, this is awesome. Absolutely not part like that. And misali, like I tried grep, misali let's try and grep something. Yana ce mana try grep help misali. So okay, ba ma iya danna sama, so sai mu ce grep close bracket, sai mu ce forward slash help haka. Does it return anything? So only have one more minute. In ya kasance ya yi ya dawo 1 minute ɗin nan, dole we have to come back. Hello, hello, anything? So da dukkan alamu kamar grep yana tafiya. So I think one minute zai iya barin mu karasa. So let me just try that. In yi wrapping ɗin grep in double quotes, zan ce grep, can I try tag tag, wato ainihin recursive. Come on. Recursive. Let's restart that instance saboda na san automatically zai fitar da mu anan. Okay, so we have to copy that again. So this challenge is kind of yana ɗan da wahala, amma alhamdulillah it's kind of an amazing experiment. So wannan yana ƙara nuna mana cewa not everything is as it seems. Excuse me. Ba komai yake yanda yake ba. Kana bar na kwafo password ɗin. So duk lokacin da na yi restarting suna bani different IP port ne. So shi sa dole sai mun ƙara kwafowa, ba za mu yi amfani da na da ba. Zan yi pasting password ɗin da na kwafo. So I think tunda mun gano cewa grep yana aiki, bari mu ci gaba da grep. Sai mu kulle, sai mu ce tag tag. I think so, like in na fahimta, misali bari na ce ls, ko bari mu ce flag, ba ma mu ce tag ɗin ba, grep, a'a, sai mu ce flag, ya nemo muna flag a ciki, double quote ya kamata. Can we get anything? To hello, oh shit, na fita mistakenly. Zan sake connecting. I don't know, are you guys watching what I'm doing? Yau mun haɗu da wato ainihin challenge mai ɗan wahala, and I like that. Ala Muhammad, barka da wannan lokaci, barka da shigowa. Ala Abdullahi Salisu, kai ma muna maka barka da wannan lokaci. Ba Kali Purple bane, ina amfani da Kali Linux 2023, ina ji 23, na yi updating ɗinta recently. Sannan a na tunanin shi kenan. So ba Kali Purple bane, yanayin yadda zan na ga dama zan iya canza profile ɗin ya koma baki kamar yadda kuke gani haka. Wannan duka setting ɗina ne, configuration na abin da nake so ne. So kai ma zaka iya modifying Kali ɗinka ta koma yadda kake son ta. So yadda kake so za ta kasance. So wannan base of profile kenan. Ina amfani da Terminator ne in this case, yasa ganta ja. So Terminator tana baka dama ka iya splitting abubuwa haka, zaka iya splitting into three haka. Mun gani duka wannan with just simple command. Okay, so in na ga dama kuma still zan iya in kulle wannan misali duka. Like abin da yasa yake amfani da Terminator saboda sauƙinta da kuma yanayin yadda take bani dama ina splitting screen haka with just simple commands. Again, ta rabu gida biyu, zan iya raba wannan shi ma biyu. So Tmux da Terminator duka suna maka wannan abun, sai dai a ni na dan fi iya Terminator ɗin saboda sauƙinta, amma kuma Tmux ta ɗan fi abubuwa da yawa saboda tana ajiye maka ta session, ko da ka yi closing komai da komai ba ta cika tafiya ba. So sannan bari na koma ainihin yadda muke profile ɗin kenan. Za ga ina da busted. Wannan busted shine kamar ina buga game again, na yi hacking abu, na kan indicate in ce to wannan shine wadda na yi hacking, machine ɗin da na yi hacking. Nan kuma misali shine local machine ɗina. So maybe zan iya sa wannan default. So kun ga anan duk inda na ga wannan na san cewa wannan ita ce machine ɗin da na shiga, wannan kuma ita ce normal machine ɗina da sauransu. So depending on preference ɗin mutum da abin da yake so. So let me try that grep command for the last time, then I can do tag tag or kuma space tag tag. Misali, can I say help?
Mu gani, tunda grep minus minus help ne zai baka grep help menu ko. So maybe this might return something. Okay, so awesome. So kun ga haka yana nufin cewa it means we can search for something within quotation kawai. So in na fahimta abin nan daidai, okay, ba ma iya yin sama, but I need to like read. So ban sani ko kuna ganin wannan, bari na mai da shi yanda yake normal. See, leave it default. Alright, so kun ga abin da na yi, command ɗin da na yi issuing a nan, grep tag help. I think bari na taking note ɗin wannan, saboda ko ba komai wannan room ɗin ya ba mu wahala. So muka yi subl akan readme.md na ya buɗe mana Sublime Text Editor. Okay, so daga a baya na ɗan yi kuskure. Kuskuren da na yi shine ban kwafo ma description ɗin gaba ɗaya, wanda kuma yana da matuƙar mahimmanci mu dinga kwafan shi. So zan dinga pasting ɗin shi haka, kana sai mu ɗauki SSH ɗin mai cutting nashi. Okay, then I can paste this out here. Awesome. All right, so now bari mu gwada yin abun a gurguje saboda na ga time ɗin kai ya ƙara. So za mu sake quoting ɗin grep, na sa shi a cikin string, wato ainihin quotation grep. Can we search for recursive tag tag? Maybe you can say recursive. Amma akwai recursive, shine zai baka dama kai searching different tag r kenan ko different directories. Can I do that? Ya ce mana okay, so why not I try different directories, amma kuma ba sai na amfani da recursive. Ina tunanin in zan yi amfani da recursive, okay, yana sa tag tag minus minus. So shine dai na saka a baya, amma kuma still bai yi ba. Wannan mana searching different directories ne. So well, hello. Are you guys with me kwa? Eh, masha Allah, Malam Abdullahi Salisu, zaka yi amfani da Kali Purple wajen yin duka wani abu da nake yi, baka da matsala insha Allah. So as long as ba ma lallai sai Kali ba, ko da a ce kana amfani da maybe Ubuntu ko Fedora ko Manjaro ko Garuda, duka wannan Linux za su iya baka dama ka, in dai suna da terminal, ko Tails OS kake amfani da ita, ko kuma kana amfani da Qubes OS, ko a ta Windows ma za ta yi, as long as kana da SSH a ciki, ba ka da matsala, za ka yi wayannan abubuwan. So ballantana akwai WSL, Windows Subsystem for Linux, wanda terminal ne aka sauke ta a cikin Windows kuma ka dinga running commands lafiya kalau. So let me try that grep. So da duka abin da yasa nake amfani da grep, saboda muna ƙoƙarin mu searching ne, tunda wato ainihin recursive, bari na sa dot a gaba, bi ma'ana in this directory ya mana finding cause. What? Hey, so mun samu flag din. This is the flag a cikin directory ɗin nan. So bi ma'ana a cikin inda muke ɗin nan, special ɗin nan, grep tag tag recursive zai nemo maka. Bari yin kwafa wannan ɗin tukunna, in ya so Yanzu komai sai ya biyo daga baya. Control V. Ake mun kwafo flag ɗin. So yanzu misali bari na gwada yin shi locally a cikin machine ina ku gani. So misali inda mu ce grep tag tag recursive, sai mu ce dot a cikin directory ɗin nan. So kun ga abin da yake shine a cikin directory ɗin inda muke nan ya mana searching ɗin abubuwan da suke komai da komai. So kaga a cikin readme file ɗin nan muna da readme.md file ne kawai. So a ciki akwai hash special, akwai inda na rubuta note da duk wani abu da muka rubuta, kun gan shi. Amma duka in kun lura ga a cikin wannan file ɗin ne gaba ɗaya. So haka zalika ga flag ɗin da muka samu. So abin da recursive yake yi shine, misali in da mu ce grep tag tag help, recursion zai shiga mana different folders. Ga yana tag r, like directories. Okay, so zai mana search a cikin directories ɗin da muke fara daga inda muke. Dot ɗin nan shine a nan inda muke, ya nuna mana, ya karanta mana duk wani abu da yake ciki. So grep, kamar yadda muka ce, yana maka searching ne ko. So mun da misali zan ce grep for flag a cikin readme.md file ɗin nan, za ku ga ok, bai yi ba. Mu ce grep tag v, ya mana ignoring. Ok, so bari na sake rana wancan command ɗin. So na ce grep tag v, bi mana ya mana ignoring duk wani abu da ya shafi flag a cikin readme.md ina. Kun ga ya dawo mana da komai da komai na ciki, including the flag. So that is that. I think with that being said, let's quickly submit our flag. And interesting, mun riga da mun samu 300 points mu, wanda ya ba mu wahala ƙwarai da gaske. So na gaba ma sai ya fi na yanzu wahala. Shi ma ga cewa akwai ƙarancin mutane wanda suka yi solving wannan challenge ɗin. So maybe shall we try now? Mu gwada ne ko kuwa me ra'ayinku? So in kun ce mu gwada, let's try. For those that are watching, bari na rubuta note ɗin nan da kyau. So kafin wannan, I think on target machine, bari na zoom ku don gani da kyau. On target machine, wanda ita ce special. Ok, mun yi ƙoƙari. Na farko abin da na fara yi shine ls, shine ba mu error. Muka zo muka ce mun yi amfani da environment variable wajen ƙoƙarin ganin who am I. Ya ba mu error. Kana sai muka zo muka encapsulating ɗin pwd a cikin quotation. Wannan ya mana printing working directory ɗin. To muka ce to bari mu gwada searching ɗin. I don't know, do we try grepping for misali flag? Kai, wannan ma hanya ita ya kamata mu bi, flag. Sai mu ce grep for flag, but a nan directory din sai mu sa full stop. I think da mun gwada wannan command din ma zai iya dawo mana da flag din, but I'm not sure. I need to experiment this. Afwan, ku dan gafarce ni, sai mun sake yin special ɗin nan yanzu a gurguje, saboda an gani shin wancan command din da na rubuta yanzu zai iya bani amsa din. So ku dan gafarce ni, I need to be sure, saboda haka yana da matuƙar muhimmanci ka dinga experimenting na abubuwa daban-daban. So kun ga yayin da nake ƙoƙarin yin abun, mun samu matsala sosai, bai ba mu dama ba. So amma tunda yanzu da nake keeping note, sai na ga wani abu nake tunanin anya ma kamar zai iya yi shi ma. So za mu gwada. So yana da kyau ka dinga experimenting different different abubuwan da suka zo maka rai ko kake tunanin za su iya faruwa. So yanzu muna kan machine ɗin. So bari ku ga abin da nake so in gwada ɗin, kamar yadda na rubuta shi a cikin note, shine wannan abin. Ban gwada yin shi ba, amma dai kafin mu aka amfani da recursion, maybe this might work. Okay, so kun ga yana ce mana is a directory, bi ma'ana dot ɗin nan directory ne. And kuma mu abin da muka samu, wato ainihin an samu shine mun yi grep, sai muka ba da dash dash Sai muka sa, muka ce recursive haka. Bayan nan sai muka sa dot a gaba. So I think wannan shine da mana da flag. Let me try that for the last time. Control V. Kun gani, wannan shine da mana da wannan. So it means how can we override this flag.text ne, ba flag ba kawai. So bari na gwada canza wani flag.txt. So yana ce mana wannan dot in is a directory, bi ma'ana folder ce. So it means ba mu iya shiga. So like, can I do something like dot slash, sai ce komai da komai? So it's good to experiment this don mu cire shakku da waswasi. Okay, so yana ce mana dot slash black is a directory. So dole dai sai mu yi amfani da recursion din kenan, kun ce recursive, because wannan folder ce kamar yadda muke gani. And ha, so misali, another thing again shine a nan, misali, in ba mu son mu rubuta recursive completely, can we try tag r kawai? Inda na ai akwai tag r misali, sai mu cire wannan ɗaya. Will this work? Awesome, wannan ma yayi kamar yadda muke gani, ga flag ɗin ya dawo mana da shi. So awesome, wannan nice experiment ne. So amma why can't we read from this place? Misali, let me use another tag I, sorry, tag ɗin zai kasance a wajen ce minus, sai in ba da sai ce I, sai in ba da space, then I can do this. Will this work? So ba zai yi ba, da dukkan alamu directory yake ce mana. So how about in ya kan cire dot ɗin? Well, wannan is a folder. So recursion ɗin da is the best option. So wannan kenan. So kun ga we have learned a lot yanzu, ko ba komai mun fahimci wayannan abubuwan da kyau da kyau. So Control S to save. Sannan za mu iya, I think, closing, za mu iya terminating session ɗin. Oh, yana iya fahimtar exit command kenan. So what do you guys think about that? An dan samu wannan. Oga Said, ina maka barka da yammaci. The mighty not Demi. So maybe we'll find time and hang out a little. I don't know, we'll talk about that. Gaskiya ya kamata, oga, mu dan samu time mu dan yi experimenting wayannan abubuwan. It's very very interesting and kuma we'll catch fun, more especially during this month. Za mu rage time. Alright, so let me try and attempt next challenge, wanda shine Specialer. So shi ma general skills ne kamar yadda muke gani, and it's 400 points. Wanda ya kirkira challenge din shine LT Serial Jones, and kuma challenge din still yana magana akan bash ne da SSH kamar na baya. So sai dai a cikin description din wannan suna cewa reception of Special has been cool, to say the least. That's why we made an exclusive version of Special called Secure Comprehensive Interface, bi ma'ana SCI kenan, for affecting Linux empirically rad or just Specialer. With Specialer, we really try to remove the distractions from using a shell. Yes, we took out spell checker because everybody's complaining. But we think you will be excited about our new reduced feature set for keeping you focused on what needs it the most. Please start an instance to test our very own copy of Specialer. Additional details will be available YYY. So zamu danna akan wannan. So wannan just testing zan yi, ban kaddara a zuciya na cewa zamu walware wannan ba, because wannan zai iya fin wancan wahala. And bari na kirkira directory game da wannan. Mkdir, za mu kira shi da Specialer. Mu ce cd into Specialer, I think. So mu kirkira note sub, mu kira shi da readme.md.
Markdown file ne always, and I don't need to just, bari na grabbing one abubuwan sai na pasting. I think for that sai mu kwafo flag. All right, so let me get the description of the task again, komai da komai. So afwan, wannan abubuwan da ya kamata na yi su a baya, ko a challenge na baya. Control V. So abinda zai faru, sai mu cire SSH ɗin nan, shi zai kasance daban ne. Control V a waje. Okay, then we can connect, I think, directly now. Control C, sai mu koma terminal ɗinmu. So Control V to paste, kana sai mu ɗauko password ɗin wanda shine D8YYY. Do you want to continue connecting? Ya ce yes. Paste the password, enter. So wannan ya ɗan fi wancan wahala, amma kuma as they say, we can use various Linux empirical rad or just special. So misali, in muka ls, ya ce mana bash is not. In muka ce bash fa, now we are bash. In muka ls, in muka ce echo akan environment variable ɗin shell fa, domin mu ga wani irin shell muke amfani da shi a yanzu, ya ce muna amfani da bin bash. Do we have Z shell? Which shell? I think it's supposed to be which bash. Ya ce mana which is not a command. So how about me encapsulating nashi a cikin environment variable kamar yadda muka a baya? Sai mu ce who am I? Maybe this might work. Ya ce mana who am I is not. So how about mu gwada na ɗazu a cikin quotes, pwd. Okay, so wannan kun ga yana da ma feature ɗin danna sama. So in na danna sama zai dawo da ni da, bi ma'ana zai nuna mun previous command ɗin da na yi executing. So how do we do that? Can we grep? Kuma abin ya zama hauka. So maybe I should try. Bari na gwada wancan abin da na yi ɗazu. Abin da nake ce muku mu gwada a ɗazu, ya ce mana grep not command. What? So can I remove that I? Sai mu haka. Ya ce ba ma grep. Grep fa haka. Which grep? What? Ha, id is not a command. Uname dash a, shi ma ce is not command, but pwd fa, pwd is a command. In na ce forward slash ls, ls is not pwd. Muna cikin root yanzu, alhamdulillah. Sorry, yanzu muna cikin root directory. Kai ya sa to yanzu ya ma za mu koma na muka ce cd into this directory, zai mai da mu ciki. Okay, so ba mu ce ls ha ps fa top. Clear. Control L yana, amma clear baya yi. So let me read.